Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin 'Yar Fulani ce, wallafar Sana'is Matazu. Duk halin da muka shiga a baya Ummi bai yi tunanin yayi sata dan ya fidda mu ba sai yanzu. Ki yi tunani Ummi, dan Allah. Tsam ta miƙe ta shiga ɗakin su ta bar Ummi a nan. Ranar yini suka yi jigum, daga sallah sai salati da hailala. Abinci kansa ba shi da muhalli a gare su. Bayan sallar isha'i ne suka samu bakuncin Hisham. Karamin buhun shinkafa da kwalin makaroni biyu, taliya guda biyu, sai indomi guda biyar. Haka ya kawo musu, sai magi kwali ɗaya da man gyaɗa jarka guda, sai kwalin siga mai 12 da kwalin Lipton guda biyu. Sai wani kwali wanda akwai madara da Milo a cikinsa, kayan shayi dai sosai. Har zai fita wani tunani ya faɗo masa, aljihu ya laluba ya ba su ₦10,000 tare da faɗin su yi haƙuri, ba shi da kuɗi ne, gobe zai koma makaranta. Yadda Asma'u ke kallon kuɗin a kyamace bai yi mamaki ba, ko shi ne abin da ta yi zai yi. Idanunsa ne ya sauka akan Ummi, yana son ganin reaction ɗinta. Allah yi maka albarka Hisham. Asma'u, shiga da su ciki. Babu yanda za ta musa wa Ummi, haka ta shiga da kayan tana ɗacin rai. Girgiza kai kawai yayi, sai ma yarinyar ta burge shi, yana son mutum mai zuciya akan ahalinsa. Sallama yayi musu ya wuce. Ummi na ta nema masa nasarar rayuwa, hakan yana yi masa daɗi sosai, yana jin daɗin yadda take masa addu'a tun suna yara yake jin daɗin hakan. Saɓanin momin su da ba ta da aiki sai zagi. Har ƙarfe 10 babu yara Abdallah, haka Asma'u ta haƙura ta kwanta. Banda Ummi take zaune tana karatun Alƙur'ani jefi jefi, tana kiran layin nasa har ta yi nasarar samun sa wajen goshin asuba. A can rigar Salihu kuwa haka mai ta kwana cikin cinnako, gaba ɗaya ta fita hayyacinta, babu inda ba su sakaɗa sun cije ta ba. Tun tana kuka har ta koma ajiyar zuciya. Da asuba sanda ya nufi masallaci, ana idar da sallah aka ba da sanarwa halartar jana'izar matasan da suka rasa rayukansu. Cike da alhini ake tarabbabin batun, kowa na tsinewa Mairo saboda Halilu ya samu zarafin miƙewa a masallaci ya ba da shaidar ita ce ta yi musu wannan aika-aikar, kuma su farauta suka je yi. Ya ƙara da faɗin cewa mutanen garin su yi hankali domin Mairo ta zama Ibilishiya, da alamu da jinni take aiki. Nan cikin mutane ya ɗori ruwa, sai dai ba su ƙara shiga tashin hankali ba sai da sanda ya miƙe yana shaida musu ai ya kamo mai ran, yanzu haka tana gidansa. Tuni wasu suka soma sakin fitsari a wando, masu ƙarfin halin cikinsu ne ke faɗin a ba su ita su ya galgalata. Haƙuri ya ba su tare da shelar cewa kowa ya haɗu a ƙofar gidan Lawali ƙarfe 7 a yi jana'iza, zuwa 8:30 kuma a fito da Mairo a jefe ta kowa ya huta. Ɗaha da mahaifinsa da kuma Mamman sun shiga tashin hankali sosai don sun san Inna Mariya da Shafa suna samun labari sun yi sallama da kwanciyar hankali kenan. Haka suka ja ƙafafunsu cikin hasken asuba suka nufi gida. Mamman, kace Mairo na gidan Alhaji Sanda? Ta faɗa da muryar tashin hankali tana turo ɗan cikinta gaba wanda bai gaza watanni 6 ba. Ƙwarai kwa Shafa'atu, a masallaci aka ba da sanarwar nan. Yanzu kana nufin kashe ta za a yi? Eh mana Shafa, ita ma ai kisa ta yi. Ƙarya ne Mamman, mai raba muguwa bace, ba ita ta yi kisan nan ba. Wai ma ta yaya ƙarama kamar Mairo za ta iya kashe Jauro da Kallamu har ma da Iro, bayan kowa ya san Iro mamugunci ne, har tsafi yake yi, ai ya fi ƙarfinta. Amma ai ke ma kin ba da shaidar hakan ko? Kuma a gaban dubban jama'a, to wa kike tunanin zai ƙwaci Mairo kuma? Ke da kike ƙawarta kin ba da shaida akan za ta iya aikata kisan kai? Cewa ma fa kika yi a gaban ki ta kashe a makata. Kuka ne ya ƙwace mata, ta durkushe tana yi hadda gunji. Nadama da dana sani suka mamaye ta. Ita dai ta sani a zuciyarta tana da yaƙinin Mairo ba ita ta kashe Baffa ba, amma tabbas a gabanta ta ga abin da ta yi wa Amakata. Daga ranar bai ƙara numfashi ba. Ficewa Mamman yayi ya barta, dan shi ma kukan take ƙoƙarin sanya shi. Ai kuwa kamar mai jira ta bazama gidan mahaifanta. Duk da ta bi sai nuna ta ake yi ana ga ƙawarta nan, har wasu na yunƙurin dukanta. Da ƙyar ta ƙarasa gida, nan ma ta iske tashin hankali. Inna na faman kuka, suka haɗu suka yi ta faman abinsu. Dan Allah inna, kar ki bari su kashe ta. Ta ce ni ma ban yadda ita ta aikata ba, amma Shafa ke ce shaida ta biyu bayan annamimi ya jilɗe da kika fara saka ƙawarki a masifa. Banda makin Allah ina mai ra'ina ƙarce biyar abu kamar almara, kuma daɗin daɗawa ai cewa aka yi jeho sa aka yi. To mai ran zaki ce ko giwa ce da za ta kashe rai guda biyar ta kuma kwaso su ta jeho su tun daga daji har zuwa gidan Lawalin? Mutanen mu duk son zuciya ya doɗe musu ƙwaƙwalwa. An kashe yara a rafi an ce Mairo, an ga fatalwa an ce Mairo, an ga gawar mace a bishiya an ce Mairo ce. To wai mai ran har guda nawa ce? Kuka ne ya ƙwace mata, ta sa haɓar zani tana sharewa. Inna, ni fa babu ruwa na, tsaya ki ji gaskiya. Halilu ne ashe ya ji sanda muke hira da yaya Ɗaha akan yadda ta zare wa Ira ido da suka je satar shanun Baffa, sai muka ga jini yana zuba a idanunta. Shine da muka gama hirar da yaya nake faɗa masa na ga ta taɓa yi wa Amakata haka, Kuma a ranar ya mutu. Nake shaida masa ina tsoron kada su ma ta kashe su, kuma tun daga ranar nake mafarkai masu muni da Mairan. Muna cikin tattaunawa ta fito ta zare mana ido mu ma. Ko yaya? Ta faɗa tana kallon yayan nata. Daga kai yayi, innar taso ta gwalalo idanu tana kaɗa harshe. Ci gaba Shafa'atin ta da cewa Mairan tana hawayen jini ta ce idan muka faɗa za ta kashe mu. Shine fa ashe Halilu ya ji hirar tamu. Ranar da aka kashe Baffa ya tsare ni da wuka ya ce idan an fito da gawar Baffa ana ita ta kashe shi in ba da shaidar hakan, idan ba haka ba sai sun kashe kowa nawa. Sai ta barke da kuka, gaba ɗaya ɗakin suka ɗauki salati. Tabbas akwai lauje cikin naɗe al'amarin, amma babu mai ƙarfin fitar da Mero. Suna nan suna jimami suka ji ƙarar busar da ke bada shela akan ana neman kowa. Take yin nan Mariye ta ƙara rushewa da kuka don tunawa da wadda ta ƙera asalin mabusar, wato Maryam mahaifiyar Mairo. Kofar gidan Lawali cike yake makil da mutane, manya da yara, matasa da dattijai. Akasari ɗauke suke da manyan sanduna, wasu su har sun kosa da zuwan Mairan sai zambarwa suke yi a bar su su kai gare ta. Mairo ce a tafe, wasu maza masu kumari sun saka ta a tsakiya, hannunta riƙe da kunshin kayanta yayin da kanta yake sunkuye a ƙasa. Kallo ɗaya zaka yi mata ka gano ramar take tattare da ita. Ta yi duhu sosai, ga kayan jikinta sanya kaca-kaca. Shafa ta zuba wa idanu, ita kan ba taɓa ganin kayan Fulani da suka sako irin haka ba. Kayan na bakin saƙi ne da aka yi wa ado da koren zare da kuma ja da ruwan bula mai turuwa. Ita kuma ko ina ta samu waɗannan kayan? Ta tambayi kanta da sauri kuma ta kauda tunanin ganin yadda hannunta ke jini. Tausayi da ƙaunar Mairan suka yi mata da rarmikiya a ranta ta ce haka Mairo ta koma, ta kwantsame ta koma kamar wadda mayu suka siɗa. Wata ingiza da waɗanda suka sako ta a gaba ɗayan ya yi mata, hakan yasa ta kifa hannunta ya dauje. Mutanen wajen wasu suka saki sowa suna murna. Ɗagowa ta yi da fuskarta cike da rauni. Hawaye wani na bin wani a fuskarta. Karab suka haɗa idanu da Shafar. Wani mugun kallo Mairan ta ajiye a saitinta mai ɗauke da nuni akan na tsane ki. Da sauri ta janye nata idanuwan kamar gurjiya. Hantar cikinta ta kaɗa. Miƙewa ta yi suka nufo taron mutanen. Kan wata katuwar itaciya aka ɗora ta wadda take girki a ƙofar gidan. Inna Julɗe duk da tana alhinin mutuwa, amma hakan bai hana ta sakarwa Mairan murmushin mugunta ba. Karab akan idan Inna Mariye ta ɗauke kai kamar bata gani ba. Jama'ar wannan gari kowa ya san dai abin da wannan annamimiyar yarinyar ta aikata mana a wannan gari ko? Cewar Lawal yana mai nuna alhini. Take suka ɗauki ihu suna faɗin eh, kuma sai mun ɗauki fansa. Kallon Alhaji Sanda yayi suka yi magana da idanu ya ce a matsayina na mai faɗa aji a wannan garin, ina bawa mutanen gari na haƙuri tare da miƙa gaisuwa ga waɗanda al'amarin ya shafa, musamman mai ɗaki na da amini na Sanda. Asiya matar Sanda ce ta yi ta ce a radon Allah ba za mu yafe jinanan yaranmu ba sai mun karta kamar yadda ta karma mu diyarmu. Nan fa koke ya ƙaru da surutai, wasu ma sun miƙe suna nufarta. Ita ko banda kuka babu abin da take yi. Masu zafin cikin su har sun fara kwaɗa mata mari kamar almara. Jiniyar motar 'yan sanda ta cika garin da wani irin kuka mai ƙarfi. Cak gaba ɗayansu suka tsaya, yara da mata kuwa kafa mai na ci ban baki ba. Take aka soma rige-rige tsakanin uwa da 'ya'ya, kowa na ta kai. Wata hikima Abdullah yayi ya saita bindiga sama ya harba. Nan fa gudu ya barke kamar su tsinke kafafu. Wasu har faɗuwa suke suna faɗin a radon Allah 'yan satar mutane ne. Lokaci ɗaya wajen ya watse, ya rage daga Sanda sai Lawali da Julɗe da Mairo da Shafa da Mamman wanda ya ki tafiya saboda shafarsa da ɗan cikinta, sai kuma Inna Mariye da mijinta da ɗanta Ɗaha. Abdullah ji yayi kamar ya kwashe da dariya saboda abin da suka yi, wato tsakani da Allah su tsoron 'yan sanda suke yi. A jere suka nufo wajen, fuskar su ɗauyar ta mau kamar an aiko musu mala'ikan mutuwa. Shafa har ta soma barin jiki tana kwakuba da Mamman da guntun fitsarinta da ke bin kafafuwanta. Sanda ne yayi ƙarfin halin tankawa dan shi ma zuwa yanzu yawun bakinsa ya kafe. Tunani kawai yake dilar wiwin da ya fitar aka kama, musamman da ya hango har da Ƙofar Bala wanda yake bawa cin hanci a cikin gari cikin masu baƙaƙen kayan da ke gabansa. Yallaɓai, lafiya kuwa? Haɗe fuska Abdullah yayi. Lafiya amma ba lau ba. Me ke tafa da koto? Ai lamarin ba na gaggawa bane, mu samu wajen zama mana. Zama suka yi akan dakalin ƙofar gidan, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Idanun Abdullah akan Mairo, shi sai yanzu ma yake ganin kankantar yarinyar kaman wannan a ce wai ta yi kisa, anya kuwa? Juyawa yana kallon Shafa, mamaki ya daskarar da shi da ya ga ciki a jikinta. Baya tantama aure aka yi mata, yarinya yar mitsila da ita, ta yaya cututtuka ba za su shige ta ba? Ita kanta abar raino ce, amma wai shirin haihuwa take yi. Wata zuciyar ta tunasar da shi Abdullah a addinance fa ai ta isa aure. Da sauri ya kauda wannan tunanin, zuciyarsa a cinkushe. Kallon su yake yi ɗaya bayan ɗaya, yayi mamaki daga Lawal har Mairo babu wanda ya gane shi.
Ko da yake uban gashin bakin da ya maka a fuskarsa kaɗai ya isa batar da kamanninsa na ainihi. "Muna sauraron ku," Sanda ya furta yana kife-kife da idanu. "Mun zo ne kan wannan yarinyar," ya faɗa yana nuna Mairo. Take annurin fuskar Sanda ya ɗauke. "Me za ku yi mata? Gwamnati ce ta aiko mu." Kallon kallo aka fara yi tsakanin Sanda da Lawali da Inna Julɗe. Daɗi ne ya ziyarce ta. Ta sha jin cewa gwamnati na yi wa mutane ɗaurin rai da rai. Gara a tafi da Mairan su huta, kada a bar musu annoba. Ai kuwa ta yi carab ta farta. Shi kenan, ga mai gaba ɗaya nan ma. Dama gwamnati ta gagari uban kowa. Su ne masu hukunci kai tsaye. An ce rataye mai kisa suke yi ko harbewa. Ƙofar Bala ya sauran furta. "Kisan wannan yarinyar? Shekarar ta nawa?" 13, yallaɓai. Da sauri suka haɗa ido da Abdallah. Wani tashin hankali ya rikito masa. Dan ba haka ya tsara su ba, amma babu yanda zai yi. Sai ya sauke idonsa ƙasa yana jin yadda Balan ke aje kallo a saitinta, amma ya ƙi bashi damar hakan. "Wa ta kashe?" Ƙofar Bala ya tambaya a gauce. Ai nan da nan Julɗe ta shiga karanto masa labari tiryan tiryan, har wani zullo take yi wajen nuna masa yadda aka ce an watso su Jauro. Abdullah ya shiga tashin hankali sosai, yana kallon yadda Ƙofar Bala ke kaɗa kai kamar ɗan mangwaro. Shikenan, ya ga samu ya ga rashi, ba zai taɓa iya fitar da Mai Raba kenan, haka za ta ƙare rayuwarta a wahala. To me yasa mahaifinta ya ce masa shi wani haske ne ga rayuwarta? Abdullah wa ke biya wa mafarki? Zuciyarsa ta tambaye shi. Cije leɓe yayi, lallai ya cika mai wauta da ya biya wa mafarki, domin akasari ba gaskiya bane, amma kuma wata rana yana zama gaskiya. Kansa yayi nauyi sosai, wata jijiya ta fito ta yi masa tsaye a tsakiyar goshi. Idansa jajir, ya je kallonsa a saitin Mairo da ke gunjin kuka kamar ranta zai fita. "Ke dallacin, kin cika mana kunne, ki dahu ma kawai." Sautin tsawar da Balan yayi mata ta sauka a kunnen Abdallah, rinsa idanuwansa yayi, wani ƙunci ya ziyarce shi. Gaskiya ba zai jura ba. Take komai na rayuwarsa ya soma zaga kwanyarsa. Ya tuna ummansa da kuma Raudatu, ya tuna wuyar da ya ci a baya. Bai san lokacin da ya buɗe murya ba, cike da jarumta ya ce, "Haba Ƙofar, ka yi mata a sannu mana, kamar baka san aikin ka ba. Mairo is too young." Wani malalacin kallo Ƙofar ɗin ya ajiye masa a saitinsa. Gaba ɗaya ya soma haɗa gumi. Fahimtar yanayinsa ya sa Ƙofar sakin murmushin mugunta. "Ko za mu iya ganin gawarwakin?" Da azama suka miƙe don nuna masa wajen da aka killace su. Da zarar an gama jefe Mairo sai a binne su. Mamaki ne ya kama Ƙofar, ya tabbatar mutanen garin jahilci na ɗawainiya da su. Banda haka, ina ƙaramar yarinya, ina zaratan maza har guda huɗu? Murtuke fuska yayi, ya daka wa yaransa tsawa ya ce, "Ku sa mata anka, ku sanya ta a cikin mota." Take suka bi umarninsa. Mai rana gunjin kuka tana riƙe da Shafa, haka ma Shafar sai shiɗewa take yi. Idanunsa sarƙe cikin na juna ta farta, "Mai raki yafe min." Ta ce, "Na yafe miki, Shafa'atu." Sannan ta ce, "Insha Allah an har mace na haifa to sunanta Mairo, idan kuma namiji ne sunansa Habu." Ta faɗa tana sauke idanunta akan Mamman. Ya ɗaga mata kai da nuna yaƙinin yana tare da ita. Mairo ta juya kai ta saki marmashin takaici kamar za ta tanka, sai ta ji bakinta yayi nauyi. To ma wai me za ta ce? Ta ɓangaren Abdallah ya rasa tudun dafawa, bai gane kan abokan harƙallar tasa ba. Amma ganin yadda Balan ya baɗa wa idanunsa ƙwallon Audu, tilas ya sa wa mamallakin farcinsa makulli. Motar ta fara alamun ɗagawa, sai lokacin wasu a cikin rigar suka fara fitowa suna tambayar basi. Lawal na kora musu bayani. Take suka hau murna za a kashe Mairo, kowa ya huta da masifa da tashin hankali. A hankali motar tasu ta soma ɗagawa. Ta limshe idanu tana kallon lokacin da Shafa'atu ta faɗa jikin Mamman. Bata tantance mutuwa ce ta yi ba ko kuma suma. Wani abu take ji yana ratsa kwanyarta, tiryan tiryan fayafayan ƙuruciyarta ke dawo mata. Dariyarta, kukanta, faɗanta da Jauro da kuma Inna Julɗe wanda aka sari akan gaskiyarta ne, kuma ta fi su gaskiya, amma sai son zuciyarsu ya rinjaye su. Shikenan, abin da suke fata ya tabbata na son ganin ta. Ga ta dai a bigiran da bata san ina ta nufa ba. Bindige ta za a yi ko kuma ratayewar kamar yadda innan ta faɗa, ko kuma gunduwa gunduwa za su yi da ita? Ba ta da masaniya akan sahihin bahagon hukuncin da za su yanke mata. Za ta je ita ma ta rayu wajen da Habu da Baffa da kuma innarta suke rayuwa. To idan kuwa haka ne, me zai sanya ta kuka? Wannan tunanin da ta yi ne ya sa ta sakin murmushi, ta ƙara ƙanƙame ƙunshin kayanta. Lalle murna ya kamata ta yi, ba wai kuka ba. Abdullah da ya zuba mata idanu yana ganin yadda fatar idanunta ke motsi, wanda suka limshe suna kwararar da ruwan hawaye. Sai ya sandare da mamaki ganin ta waske tana sakin murmushi wanda ya fitar da ainihin kyawunta. Sai ya ga ta yi masa wani irin muni, domin dai matar da aka yi shaɗi a kanta ta faɗo masa, ya ga kamar ita ce a gabansa. Tafiya suke yi kamar wasu kurame. Duk wata hanya ta son tanka Sa ƙofar ya datse ta, a haka suka ƙarasa station ɗin. Ai Mera tana ganin ana cuku-cukun saukowa da ita, ta daddage ta tsandara uban ihun da ya sa Abdullah doɗe kunne. Tun asali shi ba mutum ne mai son hayaniya ba, haka sauti da ƙara rikita shi suke yi. Wata tsawa ya daka mata, ba shiri ta ja bakinta ta tsuke. Ƙofar ya wurga masa harara ya shanye kamar bai gani ba. Girgiza kai yayi yana murmushi, dan Abdullan dariya yake bashi, tashin hankali da tsoro ne kwance a idanuwansa, amma yana ƙoƙarin nuna ba haka ba ne. Ciki aka shigar da ita, yayin da kai tsaye Abdallah ya bi ƙofar yana mai aje takun akan duk takun da ƙofar ɗin ya ɗauke. Yana jin sa yayi banza da shi har suka dangana da ofis ɗin shugabansu wanda ƙofar ɗin ke kulawa da shi. Don haka kai tsaye can ya nufa don gudanar da aikinsa. Shi ma ya rufa masa baya ya ja ya kame yana huci kamar gaske. Malam Abdallah na mai rangar mai kuka, ya faɗa yana dariya ciki ciki. Kalan da Abdallah ya wurga masa ya sa shi sakewa yana dariya har da kyakyatawa. Lallai wani abu sai shi, wato ƙoƙarin nuna jarumta yake yi a wajen waɗanda suka san makamar laifi. Ƙofar, ka bani yarinyar nan mu wuce, ba haka muka yi da kai ba, naga ka sa an shigar da ita ciki. Kallon mamaki yake masa, ya ce, in baka ita fa kace? Eh, ka bani ita mana, ina ce mun gama magana da ku, na muku yaren da kuka fi ganewa. Na ji mun gama magana, amma kuma ai ka san laifinta ko? Ko baka san kisa ta yi ba har na mutane huɗu lokaci ɗaya, ga kuma mahaifinta. Nan da nan gabansa ya faɗi, shikenan ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ga Maire ya ceto ta amma ta shiga hannun mahukunta. Anya ya kyauta idan ya bar ta a nan kuwa? Wai ma me ke damunsa da bai je ya sato ta ba, idan kuma suka kashe ta fa? Wata zuciyar ta tunasar da shi. Jinjina kai yayi idansa jajir ya kafe ƙofar Audu kamar zai tanka, sai kuma ya fasa sakamakon kiran sallar azahar da aka yi. Kai tsaye suka jera da ƙofar din zuwa masallaci don yin sallah, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Sai da suka fito sallah sannan ƙofar Bala ya kalle shi da kulawa ya ce, Abdallah, mu je mu ci abinci ko? Gabansa ne ya sake faɗuwa, sai lokacin ne Ummi ta faɗo masa a rai, me suka ci, a wani hali suke ciki? Take kansa yayi masa nauyi, hankalinsa ya mugun tashi, wata zufa ce mai zafi take keto masa kamar wanda kunama ta harba. Yace, ƙofar, ba zan iya ba, gida za ni mahaifiyata, zan bar muku mai ra'a nan, duk hukuncin da kuka yanke shikenan, zan dawo nan da sati ɗaya. Kallon mamaki ƙofar ɗin yake yi masa, shi ma a ɓangaren sa kallon nasa yake yana haɗiye wani yawo mai kauri da ɗaci. Tabbas sai yanzu ne ya fara nadamar barota da yayi da mahaifiyarta. Kila da tuni ta daɗe da amsa sunan marigayiya, amma a yanzu bai san wace rayuwa za ta yi ba tsakanin rayuwa da mutuwa. Anya zai yafe wa kansa kuwa? Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.